Masu sauraron shirin Kukan Kurciya na nan Jakadiya Radio, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani dai, shirin Kukan Kurciya jawabi ne kan habarto muku lamuran siyasa na nan ƙasa Najeriya. A yau ma ni naku Awwal Pupo nake lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A kuma yi sauraro lafiya. Mai sauraro, idan baka manta ba, shiri da ya gabata kun ji tattaunawar da muke yi da Alhaji Suleiman MD, sarkin yaƙin Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, a jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya. Alhaji Suleiman MD dai ya ci gaba da cewar jam'iyyar APC ita ta kawo talauci a Najeriya, ta sanya al'ummar Najeriya cikin halin kakanikayi, kana kuwa ta karya tattalin arzikin ƙasar. Ya kuma kirayi al'ummar Najeriya da su sha huruminsu cewar ranar 25 na nan tafe, inda ɗan takarar jam'iyyar PDP zai lashe zabukan da za a gudanar a ranar. Kana kuwa ya ƙara da cewar su fa daɗi suka ji da gwamnonin jam'iyyar APC suka fitar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar kujerar shugaban ƙasa a nan Najeriya. Ya ce tun sanyin safiya za su kada ɗan takarar, tunda su ba bayi ba ne, bare zo ya ɗaura a kan tsadan man fetur da ake ciki da kuma hali da al'ummar Najeriya suke ciki a yanzu ba. Suleiman MD ya ci gaba da cewar gangamin taron Alhaji Atiku Abubakar wajen yaƙin neman ƙuri'un al'umma ba ma mutane kaɗai ba, hatta aljanu ma suna zuwa wurin taron. A cewar Suleiman MD.
Akan kuma yadda ƙasar nan take fama da cikin raɗaɗi wanda ya kasance jam'iyyar APC ta jefa mutane a cikin talaucin da suke ciki, ta ƙara masu wani talaucin, a cikin azaban da suke ciki ta ƙara masu wani azaban, a cikin rashin yunwa da suke fama da yunwa ta ƙara masu wani yunwa. Saboda haka ta karya kuma tattalin arziki, ta kuma daɗa karya tattalin arzikin da jama'a suke juya a hannunsu. Akan wani abu nake cewa lallai 'yan Najeriya su daɗa shan kurminsu kuma su ƙara addu'a Allah ya kai mu ran 25 ga wannan watan. In Allah ya yarda za mu yi wa APC bye bye, kuma ya kasance za mu yanke mata ƙauna tsakaninta da al'umma. Kullum dama muna faɗe, kullum kuma abin da muke faɗe gaskiya ne. Akasari dama in ka ɗauki jam'iyyar APC, jam'iyya ne ta zo ba don ta taimaki talaka ba, ba don kuma ta taimaki al'umma ba. Kullum yaƙin ta ita shine ta karya talaka, ta daɗa jefa talaka kuma a cikin talauci. Shine daman jam'iyyar APC ta zo da shi. Kuma a koda wani lokaci dama na riga na faɗa. Shi sa ka ga ba lokacin da su gwamnoni suka zo clique ɗinsu, su gwamna su El-Rufa'i suka ɗauko ɗan takararsu, suka zauna suka haɗe-haɗe, suka kawo shi Bola Ahmed Tinubu, suka ce shine ya ci primaries. Su taron su na gwamnoni ga wanda suka kawo, ga wanda suka so. Tun a lokacin muka yi murna, muka yi farin ciki, muka ce tun da buƙatar ku ne, in Allah ya yarda kun yi farin ciki yanzu, amma baƙin ciki yana biyo baya. Baƙin cikin da zai biyo bayan su kuwa shine faɗuwa zaɓe da za su yi. Sun ci primaries, general election za su sha ƙasa da ikon Allah. Ɗan Najeriya, duk ɗan Najeriya da ansa sunansa ɗan Najeriya ne, ba zai zaɓi wayannan mutanen ba. Ya riga ya san mutane ne wanda ya kasance babu kishin talaka a cikin zuciyarsu, babu san al'umma cikin zuciyarsu, babu tunanin kuma su tausaya wa al'umma da wahalan da suke ciki. Kullum burinsu kansu, kansu, kansu. To saboda haka wannan lokaci a hir su El-Rufa'i, saboda haka an riga an yi walƙiya, an haska ku. Saboda haka ɗan Najeriya ba zai taɓa ƙara yadda zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Ta ina zaka zaɓi Bola Ahmed Tinubu?
Alhaji Suleiman, kamar yadda kake da wanda kake goyon baya, su ma wa'annan suna da magoya bayan su fa.
Ba na ki ba fa. Ai magoya bayan su ne suke cewa ba za su yi su ba. Ai ba wai na ce da kai a'a ba. Magoyan bayan jam'iyyar APC din, magoya bayan su Bola Ahmed Tinubu su ne suke cewa ba za su yi ba. Kana a yanzu magoya bayan irin su El-Rufa'i din a cikin 100 yanzu sun rasa guda 93 a yanzu ɗin nan da ake maka magana. Ai ba na ce da kai magoya bayan su din da magoya bayan su wanda suke kin su nake magana ne, da magoya bayan su wanda tsadan mai ya zo durƙusar da su, da magoya bayan su wanda ya kasance maganan canjin kuɗin da ya kasance daman suka ce da za su dora ne daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya tsaya. Ya kafin da ko suka ce za su dora. Wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu ya zo da mai akan naira 380 zuwa 400. Shi ko Bola Ahmed Tinubu sai ya dora daga 400 ya koma naira 800 ko? Kaga ya dora kenan. Sannan ba maganan, ai maganan gaskiya ne abin da ya faɗa. Sannan kuma shi Bola Ahmed Tinubu zai dora daga canjin kuɗi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya canza kuɗi. Shi kuma Bola Ahmed Tinubu sai ya ce kuɗin namu da aka canza ya ranta ya biya bashin Najeriya ko? A kaga kenan abin da suke nufi ai. Kaga sun dora kenan ko? Sun bar ɗan Najeriya a cikin wahala. Najeriya Tangal tangal, sun kawo Bola Ahmed Tinubu na tangal tangal, Najeriya ba lafiya, Bola Ahmed Tinubu ba lafiya, su kawo kuma su ce da mu wai su mulke mu. Ai ina zai dan Najeriya zai da wannan? Da wannan nake da jan hankalin duk dan Najeriya da ya san dan Najeriya ne, kada ya kuskura ya ɗauki hannunsa ya zaɓi shugaban ƙasa a Bola a mazaunin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ran 25 ga wannan wata. Saboda haka wannan dalilin ne za mu nuna wa gwamnonin da suke bugun ƙirji suke tinkaho, mu nuna masu gazawansu. Gwamnonin da suke ganin su sun cika, su gwamnoni ne, a wannan ya kamata a ce mu nuna musu mu 'yan Najeriya mu ba bayi ba ne, akan cewa kafin ƙarfe 12 a buga kararrawa gwamnonin nan sun riga sun faɗi. Abin da ya kamata mu nuna musu sakamako, su nuna tunda sun nuna mana sakamako sun zalunce mu, sun nuna mana sakamako ba su taimake mu ba, sun nuna mana sakamakon ba sa ƙaunar mu, mu talakawa 'yan Najeriya, mu ma mu nuna masu sakamakon ba za mu zaɓe su ba. Shine kawai kai tsaye abin da ya kamata kenan. Kuma mu nuna masu wannan zaɓe da za a yi, talaka ina da yanci, shine iya wannan yancin naka talaka. Zaɓen da za a yi ɗin nan, in ka kuskura ka je ka zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa, ka ɗauki yancin ka, ka riga ka yarda shi, ka ɗauki yancin ka, ka je ka jefa shi a kogi, ruwa ya tafi da shi. Wannan ba damuwanka ba ne. Matsalanka ko iyalinka ko wani family naka ko sun shiga cikin wani matsala, kaga kenan kai baka da damuwa kenan, tunda ka riga ka yarda yancin ka. Wannan koda nawa za su baka, ballantana a yanzu wayannan mutane kuɗin da za su sai katin zaɓe, daman yanzu kuɗin Buhari ya riga ya karɓa, sun kai wa Buhari a banki. Saboda haka daman yanzu to zaɓe ne na yancin kanka, ka zaɓi wanda kake so, shine wanda kake so ka zaɓa Atiku Abubakar, shine mafita.
Shine wani jam'iyyar ma yana gani kamar duk wanda ya zaɓi wata jam'iyya ba tashi ba kamar ya asara ƙuri'arsa.
Ah.
Kamar yadda kake faɗi.
To ai ba bari na gaya maka, ai babban asara kai in dai ba dan gidan Saratu ba ne, an ka ɗauki ƙuri'an ka wai kai kana arewa ko kana kudu maso yamma ko kana kudu maso gabas ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ina kake ganin Najeriya zai kai ta? Eh, lokacin da ya kasance yake gwamna a Lagos, ya cika gwamnatinsa da kabilanci da cutar 'yan arewa da lalata 'yan arewa da dukiyar 'yan arewa ya watsa ta, duk wannan abubuwan akan cewa mu kenan mun zama bilis.
Wannan a iya ce kana adawa ce kawai saboda jam'iyyar.
Ba zan yi adawa akan cewa ya cuci mutanen mu ba a baya, ba zan yi adawa akan cewa ya gallaza jama'an mu ba a baya, ba zan yi adawa akan cewa ya kasa kula da al'umman mu ba wanda suke jihar ba a baya. Yanzu kenan wanda ya kasance lokacin da yake Lagos ya ba OPC dama, ƙungiyar OPC sun riga sun dagargaza dukkan wata dukiya na 'yan arewa a Najeriya wanda suke Lagos a lokacin nan, ya kasance kuma ya ba su dama sun ci mutuncin dukkan wani ɗan arewa wanda ya kasance ko yake business ko shigan shantun kadangare zaka yi Lagos, in dai ka ɗan arewa ne sai an wulaƙanta ka. Yanzu kenan ya ci bilis saboda sai su gwamnonin APC sun yi haɗin gwiwa kawai sun kawo shi kenan sai mu zaɓe shi, mu bayi ne.
Wa'annan matasa da kake magana OPC ɗin, ai ya sama musu sana'ar yi saboda su riƙa su da hankulan al'umma.
Eh, ya sama musu aikin yi, shine ko suka dinga kashe mutanen mu da kuma lalata dukiyar mutanen mu. Ai ya sama musu aiki a cikin su ba, ai duk dukiyar 'yan arewa sun ƙwace a lokacin nan su, shi kuma ya sa 'yan arewa an ɗoro su a tirela an dawo da su arewa. Kaga kenan ya sama musu aiki. Wannan gaskiya ne, na yarda da wannan, ka fahimta ko? Saboda haka babu yanda za a yi mu wannan har yanzu ba mu manta da wannan taban da ya mana ba, ba mu yadda ba mu manta kuma da wannan illan da ya riga ya cuce mu ya mana ba. Saboda haka zaɓen Bola Ahmed Tinubu, ina tabbatar maka asaran ƙuri'a ne. Da ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu gara ka je bakin kogi ka yi ni bacci sai ƙarfe 7 yayi na yamma sannan ka karkado riganka ka taso, yafi maka sauƙi. Saboda haka ko da a can ka je ka zauna kai bacci, wallahi baka ci abinci ba, yafi maka sauƙi akan ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Domin ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu kamar ka ɗauki kanka ne ka da ka sa ɗan yatsanka ko kuma rabin hannunka ma ka ɗora shi a itace, ka kawo adda ko takobi ka datsa ɗan yatsanka da kanka, yafi maka sauƙi. Saboda menene? Ka kashe kanka da kanka. Saboda haka mu abin da muke magana ba, in ka kallaci Bola Ahmed Tinubu baya kaunan 'yan arewa Najeriya, ba kuma ya san su, ba kuma ya kaunan Najeriya ita kanta. Sannan kuma idan ka kallaci gwamnonin da suke click suke cewa su sun goyawa su kuma akan duk ta ƙarfi da yaji dole sai Tinubu ya zama shugaban ƙasa. In Allah ya da Tinubu ba zai taɓa zama shugaban ƙasa ba, sai dai zama shugaban gidansa. A gidansa ma ba shugaba ba ne, bari na ga maka. Domin a gidan, tsaya mana, a gidansa ma ba shugaba ba ne shi Bola Ahmed Tinubu, tunda a gidansa ma bai isa ya ce yes ba ko kuma no a gidansa ma. To a Najeriya ne isa ya zo ya mulka mu ya ce da mu yes? Bai zama shugaba a gidansa ba a Najeriya ya zama ka?
Ya kai ka sani?
A yayin na sani abun yana ɓuya ne? Ai zancen duniya baya ɓuya. Matansa ta ga dama yanzu tana aikensa inda da dama da baki suna zuwa a gidansa fa shine yake kai bari na ba tone tone dai a barka za cikin gahinta saboda wani dalili.
Shi Tinubu ya ɗauko mataimakinsa daga ɓangaren arewa maso gabas, musamman ma inda aka fi fuskantar matsaloli na Boko Haram. Domin hakan ne zai zama na wajen taimakawa wa'annan 'yan yankin domin farfaɗo da yankin. Kaga wannan abun san barka ne tunda
Kashin Shatiman da ya gwamna a Borno, ƙarancin Boko Haram aka samu ko karuwan Boko Haram aka samu? Ai lokacin da yake gwamna karuwan Boko Haram aka samu ai.
Ya yi ƙoƙarin sa.
Ba ƙoƙarin da ya yi, domin a lokacin nan gara SAS da ya riga ya abin nan ɗinsa. Ai shi ƙara Boko Haram ya yi, ai shi abin nan shi Kashi ma ai.
Saboda haka kuma ko a yanzu ka kula, shi yasa kake ganin ba duk a 'yan takarar nan, ka kula mana Kashim a cikin jama'a, kaga yana ka taba ganin murmushin Kashim? Saboda baƙin ciki ne shi a rayuwarsa. In gani ba shi a rayuwarsa, ya za a yi ma shi ya samu ba ya cuce ka, kuma in baka hiri da shi, ya za a yi ya samu ya gallaza maka? Shine aqidan shi Kashim. Saboda haka bari na ga maka ba, idan 'yan arewa ko 'yan Najeriya suka yi kuskure suka ɗauki ƙuri'a suka ba Bola Ahmed Tinubu wai a mazaunin Kashim, a mazaunin vice president, to sai sun yi ladaman da ba su taɓa yin ta ba.
Wannan duk Suleiman kana zargi ne, amma idan muka koma ta ɓangare guda yanzu, shi gogan naka ko goninka da kake faman tallatawa, kamun luda yasa a Bauchi, ana cewa ya zo arewa maso gabas yankinsa, amma kaman ba wani abun kirki ya taɓuka wajen taron jama'a ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Ai abin da yake nuna ba, ai ni na gode zuwan sa Bauchi. Wallahi su kansu yan APC suka ce wallahi sun yadda taron nan na Bauchi ma har da aljanu a ciki. Taron da aka yi na Bauchi suka ce wallahi sun yadda yanzu inda Atiku yake zuwa, wallahi har da aljanu ake taron nan.
Ta yaya aljanu za su fito jama'a?
Ai aljanun Najeriya sun ce bana ba sa goyon bayan jam'iyyar APC.
Aljanu?
Aljanun Najeriya. Su ma sun faɗa, suka ce mu bil adam kuɗin da kuke kashe ba ma kashe, amma wallahi a wannan lokacin muna goyon bayan Atiku Abubakar. Saboda haka mu ba za mu yi jam'iyyar APC ba. Saboda haka zaɓen da za mu yi na bana akwai aljanu a ciki, aljanu kuma za su goyi bayan Atiku Abubakar in Allah da dan ya samu nasara. Suka ce muna tausaya muku a mazaunin mutane bil adam, muna tausaya muku, kun samu shugabanni azzalumai, kun samu shugabanni marasa son ku wanda suke jam'iyyar APC. To saboda haka an kawo muku wani kuma wanda ya kasance wanda in ka kallace shi bai kamata da a bashi ma chairman na local government ba, an ce muku zai zama shugaban kasa. To shine suka ce aljanu, suka ce in Allah da duk taron da Atiku zai Abubakar zai yanzu aljanu suna zuwa. Saboda haka idan ka kallaci taron da aka yi na Bauchi, saboda haka ka tabbatar lalle akwai aljanu a wannan taro. Idan ka kallaci na Yobe, saboda haka wanda ake yi, ka tabbatar lalle a taron nan akwai aljanu. Saboda haka mu duk inda yanzu Atiku Abubakar zai taro, aljanu sun tabbatar za su ba mu gudunmawa.
Amma a taron ku na Gombe kun zauna kun tsara, kuka ce za ku hayo mutane daban-daban, ko har da ma 'yan jam'iyyar APC duk za ku hayo su domin ku cika Yobe, domin ku zama abin kwatance.
To yanzu kai jam'iyya mu PDP za mu taro sai mun yi haya? Ai matsalan da yake damun ka a gidanka ba sai an hayan ka ba yi. Matsalan da yake damun ka a gidanka ba sai an ce ka zaɓa Atiku Abubakar ba. Matsalan da yake damun ka ba sai an in an ce da kai ma yanzu ba, kai in duk mutum in aka ce da shi ma yanzu ya ɗauki ƙuri'ansa ka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ai wato kai ka manta kenan da layin da kake a banki ka kwana ka yi ni kana neman naira 5,000, kai da kuɗin ka ka manta kenan. Ka manta da yanda zaka je ka sai shinkafa mudu 2, yanda ya kasance kuɗin da zaka je mai shinkafa ce ba zai karɓi transfer ba, kai kuma ya kasance baka da cash, kai ka manta da wannan. Ka manta da mamanka ko yarka ko ɗanka wanda ya kasance zai kwanta a asibiti, ana neman ka zo ka sai maganin naira 2,000, ka je akan ta baka da cash, ka je kana layi a banki, kana layi a POS a ce babu. Saboda ka duka manta da wannan, sai ka ɗauki hannunka je ka zaɓi jam'iyyar APC saboda baka san ciwon kanka ba, saboda baka san me kake ba. Ai bari na gaya maka ba, jam'iyyar APC ta lalace a wannan ƙarshen. Jam'iyyar APC in Allah ya yarda da karan 25 ga wannan watan biyu in Allah da tarihin jam'iyyar APC ya zo ƙarshe. Saboda haka mu abin da muke gaya al'umma su riga su tabbatar yanda jam'iyyar APC ta hana mu mu bacci, ta hana mu mu ci mu koshi, ta hana mu mu sake, ta hana mu mu ziyara, ta hana mu mu zumunci, ta hana mu mu ibada wanda zaka zauna ka ibada kama karɓaɓɓa, jam'iyyar APC ta riga ta hana ka. To wannan lokacin mu ma ya kamata mu hana su. Saboda haka idan sallah kake zaka samu akan cewa wani yana sallar magariba sai ka same shi ya raka'a huɗu ko biyar sallar magariba yake yi. Saboda haka zaka samu mutum ya je church sai ya je ma sannan ya manta akan cewa bai zo da takalmi ba. Saboda haka jima na bar na gaya maka ba, jam'iyyar APC ba yanda ta samu makuwa da mu musulmin da kiristan gaba ɗaya, yanda ta samu akan cewa kowa bai san inda tunaninsa da hankalinsa yake ba, haka ya kamata mu zo mu hana jam'iyyar APC sakewa a wannan lokacin, mu yanke masa ƙauna da su da gwamnoninsu akan cewa su koma su girba abin da suka shuka. Saboda haka ba mutane ne adalai ba, ba mutane ne masu kirki ba, ba mutane ne wanda ya kasance suka san ya kamata ba. Da wannan lokacin muke roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kawo Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Allah idan ka bawa Atiku Abubakar, ka ba Atiku Abubakar nasara a ciki, sannan kuma kai riko da Atiku Abubakar ka bashi daman da zai taimaki Najeriya, kai riko da Atiku Abubakar ya taimaki harkar tsaron yanda ya kasance a jihar shugaban ƙasa rana ɗaya ana kashe sama da mutum 70 a ciki. Sannan kuma idan ka dawo sauran jihohin haka ake fama da su, Zamfara ga Zamfara ga Sokoto ga Kaduna ga Neja da sauransu. Saboda haka ya Allah ka ba Atiku Abubakar dama da zai kawo mutanen su riƙa kwance a gidajen su suna bacci. Sannan yan kasuwanmu da Buhari shugaban ƙasa ya durƙusa da su, ya kama su ya karya su ta ƙarfi, ya Allah ka kawo Atiku Abubakar yanda zai ba su dama su ma ya kasance za su ɗoru. Ya Allah makiyayanmu da manomanmu yanda ya kasance a ƙauye aka turkushe su ƙarfi da yaji, an dawo da ɗan canjin su, an dawo da su banki, sana'a ana su ba su da Ko sisi sun zauna, noma ya gagara, kiwo ya gagara. Allah ka kawo Atiku Abubakar yanda zai ba wa'annan bayin ka dama yanda ya kasance za su zo su ci gaba da harkokinsu a rayuwarsu, kowa ya farfaɗo ya zauna a ɗan Najeriya, yanda ya kasance Najeriya za mu amfani Najeriya, za mu ji daɗin Najeriya, Najeriya kuma ya kasance za ta taimake mu kamar yadda da ta ba su dama. Su wa'yancan masu surutu irin lokacin su gwamna El Rufa'i, ai Najeriya suka zo sun ci a banza, ilimin su komai nasu Najeriya ne ta ɗauki dama ta taimake su, amma yanzu sun riga sun manta, sun mai da 'yan Najeriya bayi. Saboda haka sun zo sun raba kan al'umma, sun zo sun cuci jama'a, yanzu kuma suke neman wai dole sai sun da mulki. Mulki da ikon Allah, Allah ne mai mulki, amma Allah da sun zo ƙarshe, in Allah da su da mulki sun yi bye bye bye, ba su ba gwamnati in Allah yadda.
To mai sauraro, Alhaji Suleiman MD kenan, sarkin yaƙin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa a Najeriya PDP. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne kai tsaye daga nan Jakadiya Radio. Yanzu kan a madadin 'yan uwa abokan aiki, Awwal Bubbo da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu.